Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina, kashi na 45. Bayan ta gama za ta gudu, ya saurin dakatar da ita da faɗin, "Dawo ki zauna, ban sallame ki ba." Babu yadda ta yi yayin la dawowa da ta zauna tana tura baki. Duk yana lura da ita, ƙasa ya sako bayan ya ajiye mata Madu da ya bacci. Little ce idan ta biyu da ita ya zuba abincin tunda bai samu an zuba mishi ba. Farar shinkafa ce da miyar kifi. Ya ci abincin amma ba da yawa ba. Yana goge bakinsa da tishu ya ce, "Kira Zulai ta kwashe kayan nan tunda na ga kin gaji da aikin." Ya faɗa yana miƙewa saba da Little. Lokaci da yana faɗin, "Bari na je ne wanka, zan da miki da ita." Ya faɗa yana wucewa ɗakinsa. Da rara ta bishi kan ta miƙe ta wuce da kayan tana maidawa kicin. Cikin sauri ta kammala komai. Koma a ɗakin ta bayan ta ɗauki Madu da ya bacci ta kwantar da shi. Ta faɗa ban ɗaki ta wanka ta ɗauro alwala. Ta zo ta tada sallah. Tana idarwa ta yi shafa'i da wuturi kenan da hanzari ta miƙe ta koma ta sa mukulli. Ta yi alkawarin sai dai Little ta kwana a wajen, amma ba za ta bari abin da ya ƙudurta ya faru ba. Sai dai ne ta miƙe kenan tana ninke sallah ya sawo kai ɗakin da sallama. Ya sauya kaya zuwa bakar doguwar jallabiya. Little tana saɓe a kafaɗarsa ta yi bacci. Da kallo ta bishi lokaci ɗaya ta ji gwiwarta ta yi sanyi. Bai kalle ta ba ya wuce ya kwantar da ita kusa da ɗan uwanta. Ya dawo yana kallonta. Kai tsaye ce, "Kina da alwala?" Ya faɗa yana kallonta. Cikin rawar jiki ta ce, "I." Gaba kawai ya wuce yana farin, "Shimfiɗa sallaya." Haka kurin ya ce. Tsaye ce tana kallon sa kafin ta yi magana ya tara kabbarar sallah. Dole ta shimfiɗa sallaya ta bi shi. Raka'a huɗu ya yi kafin ya sallame yana kuraro addu'o'insa cikin ilimi. A ran Zaira ta ce, "Tabɗi da ashe kana da ilimi amma kana zaune mace ta asirce ka." Ya daɗe yana addu'a kafin ya shafa ya juyo yana kallon ta, ita ko ta saurin sunkuyar da kanta. Bai mata magana bai miƙe je sa ƙofar mukulli kafin ya koma kan gadon ya ɗauko yaran ɗaya bayan ɗaya ya jera su a kan gadon su. Ya kwantar da su ya tofa musu addu'a kafin ya koma kan gadon ya zauna yana kallon ta. Cikin dakewa ya ce, "Zo ki zauna mana." Ya faɗa muryarsa ba wasa. Kaɗan ya rage Zaira ba ta saki fitsari ba saboda tsoro. Jikinta na rawa ta miƙe ta isa gare tana faɗin, "Gani," kanta na ƙasa. Sama da ƙasa ya kalle ta ce, "Wanne haka kike yi ne? Wannan hijabin ba za ki cire shi ba? To ki cire hijabin nan ki ajiye." Ya faɗa cikin bada umarni. Jikinta na rawa ta ɗauko tana kallon shi kafin idanuwanta suka ciko da ƙwalla. Girgiza kai ta yi tana faɗin, "Ba zan iya ba." Ta faɗa tana share hawaye. Tsame muke ya je gare ta ya saka hannu cire hijabin ya ajiye shi a gefe. Yana faɗin, "To me kuma na kukan? Ni ina mamakin fa wannan halin da kike yi, ke fa ba yarinya ba ce, kamar yadda ni ma ba yaro ba ne. Saboda haka dukkan mu mun san abin da ya kamata. Ba sai na tsaya yi miki dogon turanci ba." Ya faɗa cike da hararta. Ai yana ƙarasa kawai Zaira ta fashe da kuka. Saboda ganin yadda ta shiga hannun Alhaji ta san mai tseratar da ita yau sai Allah. Zaira ta yi kuka kamar ba gobe, yaran ta fari take, "Ya Mu'azzan, ka yafe mun. Ni kuma haka kaddara ta take, haka Allah ya tsara mana." Domin kuwa abin da take gudu sai da ya faru da ita. A Sudan kuwa zuwa wannan lokacin tuni Mu'azzan ya yanke ma kansa shawarar komawa Najeriya ko da baya so. Domin a kwanakin wani mafarki yake mai ban tsoro, sai ya dinga ganin shi cikin wani daji. Baki kirin, babu gida gaba babu baya. Yana cikin waige-waige sai ya hango wasu yara guda biyu suna cirowa inda yake. Shi ma cikin azama zai nufi sa, amma kafin ya karasa sai ƙasa ta rubuta a tsakaninsu. Rami ya bayyana mai girma. Hankalinsa ya tashi, yaran suna miƙa mai hannu shi ma yana miƙa musu. Amma hannunsu baya kaiwa saboda ramin da ya raba a tsakaninsu. Suna cikin haka ne sai ga wata mata ta zo gabaki ɗaya jikinta lulluɓe, ko fuskarta ba a gani.
Sai ta zo ta ja hannun yaran da ƙarfi ta fara tafiya da su. Su ko suna kuka suna miƙa musu hannu, yana miƙa musu hannu. Amma ƙememe sai ta ƙi sakin su. Sai ma ƙara jan su take suna kuka suna miƙo mai hannu. A haka har suka kusa ɓace mai. Sannan matar ta yago da fuskarta daidai lokacin da haske ya bayyana. Kawai sai ga fuskar Ummi ta bayyana. Idanuwanta suna zubar da ƙwalla. Cikin ƙaraji ya furta, "Ummi na," ya faɗa da ƙarfi daidai lokacin da ya farka daga mafarkin. Duk ya haɗa gumi. Ko da ya duba ɗakin babu kowa, yana tunanin Muhammad ya tafi ofis. Ya daɗe zaune hannunsa dafa da kai yana nazarin mafarkin da ya yi. In bai yi kuskure ba, 'ya'yansa da mahaifiyarsa suna buƙatarsa tun yanzu kafin lokaci ya ƙure mai. Hankalinsa tashe tashi ya faɗa banɗaki, yawan kaya zai shirya cikin riga da wando. Sallolin da suka kubce mai ye domin ya daɗe yana baccin. Fitowa ya falo daidai lokacin da mom ke ce ma Abi, wai ya maganar matar tasa da yaran? Na ji baka ce komai ba har yanzu. Jin haka ya sa Ma'azan dakata ya ji me Abi zai ce. Ajiyar zuciya Abi ya sauke kafin ya ce, "Ina sanar nake cewa komai Rumana. Ko da na je na nemi gana da ita kanta yarinyar, na ga kuma jikokina. Da na yawa Ma'azan alƙawarin dubo su na je. To na tarar da yarinyar ta aure ta tare kuma ta tafi da yaran gidan mijin." Dafa ƙirji Ma'azan yana riƙe bango saboda yadda kalaman Abi suka kusa sawa ya zube ƙasa, bai shirya ba. Cikin bin bango ya ƙaraso falon yana faɗin, "Hira ce ta aure Abi?" Ya faɗa yana ƙarasowa falon hannunsa dafa da ƙirjinsa. Lokaci ɗaya hawaye na zubo mai. A tare mom da Abi suka kalle shi domin ban san da ƙarasowar sagun ba. Cikin tashin hankali Abi ya ce, "Shi kenan," ya faɗa yana ƙarasa kusa da Ma'azan yana faɗin, "Kwantar da hankalin kason. Wa ya ce maka ta aure?" Ya faɗa yana riƙo shi. Fuske kansa Ma'azan yana faɗin, "Kai ka faɗa mana Abi. Kai na ji kana faɗa, please ka gaya mun ba gaske ba ne. Da gaske Zahira ta yi aure kuma ta tafi mun da 'ya'ya gidan mijin?" Ya faɗa cikin tsawa. Idanuwansa sun yi jajir, jijiyoyin kansa sun tashi. Har lokacin yana riƙe da ƙirjinsa. Abi ya buɗe baki zai yi magana, Ma'azan ya ɗaga mai hannu yana faɗin, "Please Abi. Kawai ina so in sani ne," ya faɗa yana tsiyayar da hawaye. Rinza ido yana faɗin, "I, da gaske ne son, amma no," Ma'azan ya faɗa yana buga kansa da garu yana faɗin, "Shikenan. Hira da daga ƙarshe mun rabu." Haka yake faɗa yana buga kansa da bango wanda hakansa ya fashe yana zubar da jini. Hankalin Abi ya tashe ni feshe yana faɗin, "Son, please ka daina," ya faɗa yana nufar Ma'azan ɗin. Man kuwa kuka ta saka. Maza Ma'azan yana kallon Abi yana faɗin, "No Abi, ka tsaya inda kake." Haka yake faɗa yana ja da baya yana kuka kamar wani taɓaɓɓe. Daidai lokacin Lubna ta shigo falon, ganin halin da Ma'azan yake ciki ne yasa ta yadda zakarta. Ta isa gare shi da gudu tana faɗin, "Ya Ma'azan," ta faɗa da ƙarfi. Ɗagowa yana kallon ta kafin ya saka hannu ya tare hancinsa da yake zubar da jini. Bai yi magana ba, kawai juya yana tangadi yana faɗin, "Kake ƙara so kusa da ni, kawai ki banni. Ku banni na mutu," ya faɗa yana juyawa. Jini kuma yana zubo mai. Da gudu Lubna ta ƙarasa kusa da shi ta faɗa jikin shi tana faɗin, "Ba za ka mutu ba, ba za ka mutu ba, domin kana da muhimmanci wajen wasu rayuka da dama. Don Allah ya Ma'azan, ka bari na duba ka. Please," ta faɗa tana riƙe hannunsa. Sai ta tsaya yana bin hannunta da ta zagayo da shi cikinsa da kallo kafin ya ɓambare hannun. Ya juyo da ita yana kallonta. Ita ma shi take kallo tana tsiyaye da hawaye. Bakinsa na zubar da jini lokaci ɗaya da hancinsa. A cikin wata murya ya ce, "Kina so na ne? Na ce kina so na ne Lubna? Za ki rayu da wanda zuciyarsa za ta dawoma a son Zahira? Za ki zauna da wanda zai dawoma a abinci na har abada? Za ki zauna da wanda baya kallon kowace mace da sunan so sai Hira? Shin za ki iya zama da shi kuma ki ci gaba da son shi?" Ya faɗa a cikin ihu yana jijjiga ta. Ya ce, "Yes, na ji na kuma yadda rayuwata yanzu ba ta da wani sauran amfani. Ta mutu tunda Zahira ta bar ni. Ki gaya mini, za ki so na haka kuma ki zauna da ni? Ki bani amsa," ya faɗa cikin daka mata tsawa. "Eh, zan iya," Lubna ta faɗa bayan ta sulale a ƙasa. Ta zauna tana faɗin, "Ƙwarai zan iya Ma'azan. Ina son ka tun daga cikin zuciyata tun ranar da na fara ganin ka. Na rantse zan iya mutuwa a kanka."
Zan rayu da kai na bauta maka, ko da ba za ka taɓa daga ido ka kalle ni ba, na yadda ni ma tawa kaddara kenan. Ta faɗa kuka na cin ƙarfinta. Shi ma Mu'azzam sulalewa yana kallon Abi da Mam, har da Muhammad ya shigo ba da daɗewa ba. Suka zura musu ido kamar suna kallon fim. Abi, ka aura mu na gobe, please, ya faɗa yana dafe ƙirji yana tari. Abi kuwa hawayen da yake ɓoyewa ne suka kwaranyo mai. Ya ma kasa magana. Ma'azin ya sake cewa karkace a'a. Ya faɗa tari na ƙara sarƙe shi lokaci ɗaya da zubowar wani gudan jini daga bakinsa. Da sauri Lubna ta riƙe shi tana faɗin Abi. Jikin Abi da Muhammad yana rawa suka ƙaraso suka riƙe shi. Abi ta ake ɗana kakkai haka. Ka tashi na baka auren Lubna, gobe sai a ɗaura muku aure. Ya faɗa yana jijjiga shi. Ɗan ido Ma'azan yana sakin murmushi kafin ya damƙe hannun Abi yana faɗin na gode Abi. Ya faɗa kafin jini ya fara zubo mai ta hanci lokaci ɗaya jikinsa ya saki. Kafin kuma idanuwansa suka fara rufewa. Da wani irin ihu da firgici Lubna take furta a'a lokaci ɗaya tare da tare jinin da yake zubowa a hannunta. Cikin azama Muhammad ya miƙe yana faɗin Abi kamo shi mu je asibiti kamar fa ya suma ne. Ya faɗa yana riƙo shi da hanzari. Lubna ce ta matsa da baya, Abi ya tallafo Mu'azzam. Muhammad ya riko suka fice da shi zuwa harabar gidan. Lokacin tuni ya suma jikinsa ya saki. Bayan su Lubna ta bi tana riska kuka. Motar Muhammad suka sanya shi kafin Abi ya zauna a baya tare da shi. Shi kuma Muhammad ya shiga ɓangaren direba ya ja suka fice. Lubna ce ta nufi motarta tana faɗin bugawan su mom, ta faɗa cike da kuka. Komawa mom ce ta yafo mayafinta akan doguwar rigar jikinta. Ita da Lubna suka mara musu baya. Asibitin da Lubna take aiki suka kai shi, suna isa cikin gaggawa likitoci suka amshe shi. Suka yi emergency da shi suna ƙoƙarin ceto numfashinsa. Ciki har da Dr. Sultan. Lubna ko tana waje ta kasa shiga. Kuka kawai da ke yi kamar ranta zai fita. Mom ce ke rungume da ita tana faman lallashinta. Muhammad da Abi suna tsaye suna safa da Marwa. Fuskokinsu babu annuri ko kaɗan. Likitocin sun yi matuƙar wahala akan Ma'azan domin yanayin da yake ciki ya yi oba. Wannan karan ma ya rasa jini da yawa. Ko da aka zo cikin gaggawa ana buƙatar jinin, Lubna ce ta miƙe za ta ba da. Da ta Sultan ya dakatar da ita domin ya ce ko ta manta ne. Ba fa ta yi wata da ba da jinin ta ba, ba zai yi yanzu a sake ɗiba ba. Sai lokacin sa Abi ke jin Lubna ta ba Ma'azan jinin ta tun farko. Tun daga lokacin Abi ya yarda ya amince yarsa ta faɗa kaddarar son Ma'azam, wanda shi kuma yake kwance yana fama da jinyar soyayyar watanta. Siyan jinin aka leda biya aka sanya mai bayan an yi nasarar tsaye da jinin da kuma daidaituwar numfashinsa. Amma da taimakon na'urorin da suke jawo numfashi. Lokacin sun yi ta mata Abi faɗa suna ta yaya za a dinga barin masu wannan problem ɗin suna zama cikin damuwa. Ya kamata duk abin da suke buƙata a yi musu shi cikin gaggawa. Ba a son su dinga zama su kaɗai balle su yawaita tunani mara kyau. Yanzu gashi nan ya kai mataki na biyu domin gefen zuciyarsa har ta fara kumbura sakamakon matsawa da yake da tunani haɗe da damuwa. Sun ce a gaggauta yi mai duk abin da yake so kafin ya farka. Matuƙar suna son ɗansu a raye, domin aka ƙara barin haka ta faru daidai yake da rasa rayuwarsa domin zuciyarsa tana gab da kaiwa matakin ƙarshe. Muhammad ne ya rungume Abi yana kuka. Fari yake yi, Abi don Allah ka ɗaura wa Ma'azzam da Lubna aure. Ka ga abin da aka faɗa, please Abi ka cika wa Ma'azzam alƙawari ka ɗaura masa aure da Lubna saboda gudun kada mu rasa shi. Haka Allah ya nufa, Lubna ce matarsa. Bawa bai isa ya guje makaddararsa ba. Ya faɗa yana ci gaba da hawaye. Juyawa Abi yana faɗin ta zan ɗaura auren Ma'azzam da Lubna alhalin zuciyarsa ba ta tare da ita, tana tare da tsohuwar matarsa ne. Anya ba ka ganin hakan cutuwa ne dukansu su biyun? Abi ya faɗa yana kallon Muhammad. Girgiza kai Muhammad yana faɗin kaddara Allah kenan.
A da muna da masaniyar zuwansa garin nan ne, har Lubna ta haɗu da shi ta taimaka ma ya ta kashi gidanmu. Ka gan shi a matsayin wanda ka daɗe kana nema shekara da shekaru. Ba mu da masaniyar komai, Abi. To ka ɗauka duka komai Allah ya tsara shi ne. Kuma baka tunani ita Lubnan na tsananin son shi? Wallahi na daɗe da gane Lubna na son Ma'azzam, Abi. Kuma rasa shi tamkar ita ma ta kamu da irin ciwon sa ne. Kenan kana so a yi biyu babu ne. Ya faɗa hawaye yana kwaranyo mai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.